رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, 1445 hijiriya, 11 ga watan 3, 2024, a wannan anguwa, anguwar Riyal, a wannan masallacin Juma'a na Riyal, ko wasu suka ce masallacin Galdima ko? To, malam ya ce duk ana faɗa. A wannan munasaba na tafsiri na azumin watan Ramadan a wannan shekara da Allah ya nufi ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, reshen jihar Gombe, ƙarƙashin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da tura malamai guda 100 da motsi. Allah ya sa ni kuma da aran ma aka ce mu zo nan gabatar da tafsiri gwargwadon abin da za mu iya, gwargwadon hali. Yawan masallatan da ake da shi da wuri yawan tashoshi ya sa ake cewa irin musu ma su zo su faɗi wani abu. Amma lokacin da daman masallatan kaɗan ne, duk baka jin labarin irinmu, saboda harka ce ta malamai tsantsa. Amma aka duba wani wurin ba malamin, sai a je a duba wanda zai yi wa'in wa'in. Kaga ko mota ana sa mata wani L, ka gane wannan motan, ka kula da shi ta bayanka da ta gabanka kenan. To yanzu ma wannan din ma haka take. Amma muna roƙon Allah ya mana muwafaka, ya ɗora mu akan daidai. Abu na biyu shine shi tafsirin Alƙur'ani mai girma yana da wahala ƙwarai da gasken gaske. Kaman sahal, amma ba sahalun ba ne. Ma'ana yana da matsayin wuya, saboda kana so ka gaya wa mutane abin da ka faɗa inna shine Allah yake nufi. To abin da ka faɗa inna shine Allah yake nufi, dole sai ka faɗe shi ala ilmin. Idan mutum ya faɗe shi da ilimi akan daidai, ya kukuta. Idan ya yi amfani da son zuciya, nan kuma ya shiga uku, Allah ya tsare mu. Abu na uku, da muka zo mu yi karatu a nan, mun zo ne mu faɗi gwargwadon abin da Allah ya kaddara za mu iya faɗa. Amma cikin karatu ta yiwu tun da za a karanta ayoyin Allah ne, a faɗi abin da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar, a faɗi abin da za ka ji ya so sama rai bai ma daɗi ba. Wannan al'ada ce ta wa'azi. Kuma ƙur'ani daman al'amru ne wannan hayu, sannan sai ƙisoshi, sai kuma laburburan waɗanda suka gabata. Idan mutum ya ji ransa ya ɓaci saboda an faɗi wani abu cikin Alƙur'ani ko sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganan magabata, ya ji ransa ya ɓaci, gaskiya ba mu faɗa don ran shi ya ɓaci ba. Kuma da yardar Allah ba za mu faɗi abu don ran wani ya ɓaci ba. Amma in ya dace da ayan Allah da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma kofin nauyin shi za mu faɗi wannan. Wannan ba maganan mu ba ne, mun isar da saƙon Allah ne. A tayiyu kuma lokacin da ake wa'azi a biyo wani layi, mutum ya ji daɗi har yana murna, wani ma ya kasa kabbara, ya ɗaga hannu yana jin kamar an ce ya shiga aljanna. Kaga ai daɗi ya ji nan ma. To nan ma ba wanda muka zo muka faɗi wani abu don kawai mu birge shi ya ji daɗi. Idan ya ji daɗi ɗin, ya dace da ayan Allah ne cikin abin da yake aikatawa ko sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku kuma, Alƙur'ani da sunnan Annabi ba wanda ta bari, ko mai faɗan ma sai an ji ta kan shi wata ran. In ya faɗa, in ya gyara shi kenan ya gyara, in bai gyara ba, wannan shi ya janyo wa kanshi. Amma annabawa ma haka su faɗa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa, ya taimake mu. Abu na huɗu shine za mu yi tafsiri da yardar Allah, kamar da na saba faɗa, ba za mu yi gudu sosai ba don muna so a fahimci ayoyin Allah. Wajibi ne ga duk wanda zai fassara Alkur'ani ya isar wa mutane ma'anan ayoyin su gane shi, ya zama sun fahimta. Wannan wajibi ne.
Wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. Allah ya ce ya riƙi alkawarin waɗanda ya ba su littafi, mana har waɗanda aka ba su alƙur'ani, cewa lalle ku yi wa mutane bayanin filla-filla a gane. To ganarwan mai Allah ne ke ganarwa, amma za ka faɗi gwargwadon abin da ka sani. Sannan kuma ba za mu yi jinkiri sosai ba in Allah ya yarda. Ma'ana za mu yi iyakacin ƙoƙari mu zama mun yi tafiya tsaka-tsaki, kowa an tafi da shi. Sannan wajen bayani na ilimi ba za mu zurfafa sosai ba, saboda ba ɗaliban ilimi zalla aka tara ba. Sannan kuma ba za mu yi shafe-shafe nan ma mu wuce ba in Allah ya da gwargwadon abin da muka sani. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai. A shekaran da ta wuce an gama Suratu Ibrahim, ma'ana kenan ya zama daidai da za a tashi a sabuwar sura, Suratul Hijir, wanda yau in Allah ya yarda wannan sura ɗin za mu fara, ita ce Suratul Hijir, zuwa inda Allah maɗaukacin sarki ya kaddara mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Na'am. Wannan sura an mata suna da Suratul Hijr. Ma'ana an yi wa wannan suna da Suratul Hijr ne saboda kabila ko wurin da suka zauna shine Hijir, ko kuma sunan kabila ce. Saboda a cikin sura ɗin a aya ta 80 Allah ya yi maganan Ashabul Hijr. Walaƙad kazzaba Ashabul Hijr mursalin. Cewa Ashabul Hijr sun karyata manzannin da Allah ya turo musu, ma'ana mutanen Annabi Salih. Wa'annan Ashabul Hijr ana cewa diyaru Samud ko asaru Samud. Yanzu suna nan bai wuce kilomita 22 ba daga birnin Madina in ka kama hanyar Sham. Amma suna da wani babban birni kuma a ƙasan Urdun. Su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Ma'ana kenan su ne Samudawa. Kamar yadda Allah ya tabbatar ya aiko Annabi Salihu zuwa ga Samuda, wa ila Samud akhahum Saliha. Wannan sura, Suratul Hijr, ita ce sura ta 15 idan an biyo irgen Alqur'ani, ma'ana daga Suratul Fatiha zuwa nan aya ta 15. Kuma tana da ayoyi guda 99 ne ita wannan sura ɗin. Duk da ayoyin nata akwai gajeru a ciki, amma dai tana da ayoyi guda 99. Tana da yawan kalmomi guda 295. Tana da yawan harufa 2796. Kuma ita wannan sura Babban kanun labaran da take karantarwa, ma'ana shine yi wa kafirai gargaɗi da cewa kasu yi ɗan da na sani, kamar yadda Allah ya ce rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Sannan wannan sura ta yi magana akan yadda kafirai suke faɗin mummunan magana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suna cewa ya kai wanda aka saukar mar da wannan Alqur'ani, ai kai mahaukaci ne. Kaga su ne mahaukata, bayan da za a saukar da Alqur'ani akan mahaukaci. Sannan wannan sura ta nuna Allah yanda ya saukar da Alƙur'ani tun farko yake bashi kariya, shi zai ci gaba da bashi kariya har zuwa ƙarshen duniya. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sannan wannan sura ta karantar da mu abubuwa da yawan gaske wanda insha Allah ta'ala idan muka bibi sura ɗin za mu je darussan da ke cikin wannan sura ɗin. To wannan sura ta Suratul Hijr akwai karantarwa da gargaɗi da tsoritarwa a cikinta mai girma saboda abubuwan da ya faru da al'ummomin da suka gabata. To bayan bismillah, kamar yadda yake kowace sura Allah yana buɗe ta da bismillah banda Tauba, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai Allah ya fara da alif lam ra. Wa'annan harufa ne guda uku, da alif da lamun da ra. Ma'ana su ne ake ce musu huruful muqatta'a. Ana ce musu huruful muqatta'a, ana ce musu ahrufun nuraniya, ana ce musu al-ahruf allati tuftahu biha fawatihus suwar. Ma'ana wasu ramzi ne da ake buɗe surori da su. Su waɗannan huruful muqatta'a suna nan a cikin surori guda 29 a cikin Alkur'ani, daga Suratul Baqara suka kare a cikin Suratul Qalam. Kuma waɗannan huruful muqatta'a wani mu'jiza ne Allah ya ga dama yake yi. Malamai suka ce an ce musu huruful muqatta'a ne li'annaha tunṭaqu bi mufradiha, saboda kowane guda ɗaya ana furta shi shi kaɗai. Kace alif, sai kace lam, sai kace mim, kenan kowane guda ɗaya an yi furcinsa shi kaɗai. Isa aka ce musu huruful muqatta'a. Su waɗannan huruful muqatta'a Allah ya yi su daki daki. Akwai waɗanda suke da ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Misalin sad, kaga ɗaya ne. Misalin nun ɗaya ne. Misalin qaf, duk waɗannan ɗaɗɗaya ne. Ma'ana akwai masu harafi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Akwai kuma masu bibbiyu irin Yasin, irin Hamim, ma'ana alhawamimu sab'a ko zawatu hamim ko kace alu hamim, irin su Tasin, irin su Taha, duk waɗannan su kuma masu bibbiyu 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 ne. Akwai masu uku uku kuma irin wannan alif lam ra, akwai ta a farkon Suratu Yunus, akwai a farkon Suratu Hud, akwai a farkon Suratu Yusuf, akwai nan a farkon Suratul Hijr. Akwai masu hurhudu irin alif lam mim ra, wayannan hurhudu ne. Irin su alif lam mim sad, wayannan hurhudu ne. Sannan akwai kuma masu biyar biyar irin su kaf ha ya ayin sad, wayannan biyar biyar ne. Irin su hamim ayin sin qaf, biyar biyar ne, babu guda shida. Ma'ana kenan akwai mai ɗaɗɗaya, akwai biyu, akwai uku uku, akwai huɗu, akwai mai biyar biyar. Waɗannan duka rumuz ne. Me yasa aka ce musu huruful muqatta'a? Saboda a ka'idar Larabci akwai alhurufu, akwai almusammayat. Akwai waɗanda ake ce musu alhuruf, akwai kuma almusammayat. Idan aka ce maka alhuruf, shine in nace kataba, sai in ce kafun, ta'un, alifun, sai in ce ba'un, shine kitabun kenan.
Wannan su ne ake ce musu al-musammayat. Amma in nace alif lam ra, wannan al-huruf ne. Me yasa Allah yayi wannan? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya karanta abu, baya rubuta shi, amma sai ya zo da harufa waɗanda suke cike da mu'ujiza, wanda babu wanda ya isa ya karanta waɗannan harufan ba a koya mar ba. Waɗannan su ne ake ce musu alhuruf. Amma a wani wajen sai Allah ya kawo almusammayat iri ɗaya, an ce alif lam mim, alif lamun mimun, waɗannan alhuruf ne. Amma a wani waje a ƙur'ani sai Allah ya kawo su da almusammayat, sai ya ce alam nashrah laka sadrak, su ma alif da lamun da mimun. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, su ma alif da lamun da mimun. Amma can baka ce alif lam mim nashrah laka sadrak ba, ko baka ce alif lam mim tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ba. Amma ka je ka duba, duka harufan iri ɗaya ne. Me yasa? Saboda wa'ancan alhuruf ne, wa'annan kuma almusammayat ne. Dan a nuna maka iyawa na Ubangiji, sai Allah ya wa'annan almusammayat iri ɗaya, wa'annan kuma alhuruf iri guda. Mun gane ko? Me yasa haka? Saboda shi duk harafin Alƙur'ani misali yake da shi. Kun gane ko? Ma'ana harafin Ƙur'ani bayi da wakafi. Yanzu me ƙarshen wannan sura? Shine wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Tunda an zo ƙarshen sura, da sai a ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, da wannan nunun sai a mata ɗauri. Amma ba ɗauri ba ne. Me yasa ba a mata ɗauri ba? Ana so a nuna maka Ƙur'ani wucewa yake, ba a tsayawa. To idan baka gane wannan ba, idan ka ce minal jinnati wan nas, Ƙur'ani ya ƙare. To da sai a ɗaure kan sinun ɗin tunda an zo ƙarshe, amma sai a mata kisra saboda ba tsayawa za ka yi ba. Ko saukan Ƙur'ani za ka yi, idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kai suratul Fatiha, kai Baqara, kai Ali Imrana, kai Nisa'i, kai duk surar da za ka yi, har kai suratul Ikhlas, kai suratul Falaq, kai suratul Nasi, to ba tsayawa ake yi ba. Sai ka sake komawa ka karanta suratul Fatiha, sai ka shiga Baƙara ka karanta wasu ayoyi. Shine ake ce masa arrabtu kenan. Yanzu kenan ka ƙara ɗaura Ƙur'ani, kuma ka nuna yanzu ba ka tsaya ba ne, zaka ci gaba da karanta Ƙur'ani. Ina fata mun gane. Kada wani in yayi saukan Qur'ani ya ce minal jinnati wan nas sai ya rufe Qur'ani. Ba haka ake ba. Sai ka koma ka yi Fatiha, ka shiga Baƙara, sannan shine ka yi katma kenan. Ina fata jama'a mun gane. To amma wayannan da ke so alhuruf ne, sai ka ji an ce maka alif, ba daurewa aka yi ba, ba a ce alifun ba, sai aka ce lam, sai ita ma aka daure ta, sai aka ce ra, sai aka sakkana ta ita ma. Ina fata mun gane, saboda su wa'ancan almusammayat ne, wa'annan kuma alhuruf ne. Malamai suna ta tattaunawa, shin wa'annan rumuz, wa'annan huruful muqatta'a suna da fassara ko ba su da shi? Wasu malamai su ce eh, suna da fassara. Ne fassara? Wasu malamai su ta ƙoƙarin fassarawa alif lam mim, su ce alif Allah, lam Jibril, mim lam, alif Allah, lam Jibril, mim Muhammad. Wasu suna fassara haka, kuma sai su ce maka idan kaga an ce alif lam mim, ma'ana yana nuna maka da alif da lamun da mimun a wannan sura ɗin sun fi yawa. Amma irin nan alif lam ra, suka ce ma'ana ana Allahu ara, ma'ana ni Allah ina gani. Mun gane ko? Kaf ha ya ayin sad, hakaza unzilat ya Muhammad. Su ce taha, ma'ana ta'il arda, taka ƙasa ya Muhammad, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ban saukar ma da alqur'ani dan ka sha wahala ba. Kun gane ko? Wasu ma sai su ce nun, ma'ana Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi. Ma'ana kaga wa dhannun, ma'abocin kifi wanda kifi ya haɗiye, sai suka ce shine ake nufi da wannan nun. Wannan shine fassarar wasu malamai. Mun gane jama'a? Wasu kuma malamai suka ce wa'annan abubuwan ba su da fassara, shine fassarar Abdullahi dan Abbas, kuma mu muna tare da fassarar Abdullahi dan Abbas. Wa'annan abubuwa ba wanda ya san fassarar su sai Allah. Wasu ramzi ne da Allah ya kawo ya nuna isa, ya nuna cewa ya fi kowa, ya nuna zai kawo abin da babu wanda ya isa, sai dai in an je lahira a tambayi Allah me yake nufi da wa'annan. Shi yasa in ka zo za ka fassara su sai ka ce Allah ya fi sanin abin da yake nufi da wannan. Ba shi kenan ka zauna lafiya ba? Cewa su suka fi yawa, cewa waye, menene menene, duk wannan ka aje shi, Allahu a'lamu bi maradihi bi. Amma na gaya mana surori 29 suka yi magana huruful muqatta'a. Idan ba maimaici surori 15, idan da maimaici surori guda 29. Wa'annan ba a koyan su sai an je da mushafaha a wajen malami. Annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril ne ya koya mar. Da ba dan ya koya mar ba, da alif lam mim, to in ya zo haka zai ce alif lam mim tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Amma tunda an koya mar, sai aka koya masa zai yi madda mushbi'a. Alif ba ta da madda, lam tana da madda, mim ita ma tana da madda. Yanda aka koya ɗin nan dole mutum sai ya karanta haka. Haka in ha mim, haka mutum zai karanta haka, ba ha haka zai karanta. Ina fata mun gane. Haka qaf, haka nun, haka yasin, haka tasin, haka tasin mim, haka duk mutum zai karanta. Idan mutum bai je malami ya koya mar ba, kwaba zai yi, kuma an sha yin kwabar da yawa. An gane ko? Wani ya karanta hamim ain sin qaf, ya karanta hamim din da dai, amma ya zo ya ce asaka. Kaga wannan kuskure ne, bai je malami ya koya mar ba. Wani ya karanta taha sai ya ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kaga shi ma malami bai koya mar ba kenan. Wani ya karanta qaf sai ya ce waf, ya sake cewa wif, ya ce wuf. Kaga duk ba wannan ba ne. Wani ya zo karanta nun ya ce nan. Kaga duk wannan bai je malami ya koya mar ba ne. Jama'a mun gane wannan? Ma'ana wannan shine ake ce ma al-hurufu al-muqatta'a. Wa'annan su ne li'annaha tuntaqu bi mufradiha, saboda kowane harafi ana karanta shi shi kadai. To shine Allah ya ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Waɗancan ayoyi ne na littafi, wa ƙur'anin mubin, da kuma alƙur'ani mai yin bayani filla-filla. To malamai suka ce ya aka kawo abu guda biyu? In an ce alkitabu, idan kana fassara alƙur'ani sai kaga an kira alkitabu da alif da lamu, to mafi rinjaye yana nufin alƙur'ani ne. An gane ko? In dai kaga alkitabu da alif da lamun, to yana nufin alqur'ani ne. To sai Allah ya ce tilka ayatul kitabi, wayancan sai aka ce wanne ne waɗancan? Daga cewa alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshen wannan sura, innama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. To tilka ayatul kitabi, wayancan da aka koya ma har zuwa nan ayoyi ne na alƙur'ani. To kuma sai Allah ya sake ya ce wa kitabin mubin, wa qur'anin mubin, da kuma alƙur'ani mai yin bayani filla filla. To idan wawun ta zo, wawun tana iya amfanin akan atafi, tana iya zama tartibi. Ma'ana ba lalle ne in an ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin ba ya zama ana nufin atafi ne.
Zai iya zama ana nufin har yanzu siffa ne na Alƙur'ani. Ina fata mun gane, tunda an ce alkitabu shine, Qur'anu ma shine. To amma ba za mu gane wannan ba sai mun koma Suratun Namli. Nan ma da Allah ya ce Tasin, sai Allah ya ce tilka ayatul qur'ani, sai ya ce wa kitabin mubin. Nan kuma sai aka yi akasi, sai Allah ya ce tilka ayatul qur'ani, waɗancan ayoyi ne na alƙur'ani, sai ya ce wa kitabin mubin, kuma littafi ne mai yin bayani filla-filla. Idan ƙulna alkitab, ana nufin alƙur'ani kenan. An ce alƙur'anu, har yanzu alƙur'ani. Yaya aka yi a Suratun Namli aka gabatar da alƙur'ani, sai aka kawo kitabu a ƙarshe? A wannan sura, Suratul Hijiri, aka kawo alkitabu, sai aka kawo alƙur'ani a baya, kuma duk ayoyin iri ɗaya ne. Mun bai abin da nake nufi? Dalili shine wannan sura, idan an ce alkitabu, zai ɗaukan mushafin gaba ɗaya. Alƙur'ani shine abin da aka rubuta shi. Wannan alƙur'ani ai gashi a rubuce. Shi yasa da Allah ya magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kitabun jam'uhu kutubun. Shi yasa idan kana karatu a cikin littattafan hadisi, sai ka ji an ce kitabu saumi. Ma'anan kitabu shine abin da ya tattaro wasu abubuwa iri guda. An gane? Saboda za a yi maganan azumi, sai a ce kitabu saumi, sai a ce kitabu zakati. Ko ba haka ake faɗa ba? Saboda an tattaro wasu abubuwa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi magana, sai aka ce rasulun yatulu, menene, rasulan minhum yatlu alaihim, a Suratul Bayyina, rasulun min Allah yatlu sufan mutahhara, sai ya ce me? Fiha kutubun qayyima. Kutubun qayyima, sai aka kawo nan jam'i, aka ce kutubu ne manzon Allah ya zo da su. Me yasa? Saboda akwai hukunce hukuncen azumi, akwai hukunce hukuncen aikin haji, akwai hukunce hukuncen kaza. Ina fatan mun fahimta. To su wa'annan kafirai suna challenging din Alqur'ani. Kun gane? Suna challenging din rubutun Alqur'ani. Sai Allah ya ce tilka ayatul kitabi, wannan abin da kuka ga an rubuta yake rubucen nan daga wajen Allah yake, haka Allah ya rubuta shi. Duk da su suna ƙi saboda kafirai ne. Me yasa aka tabbatar mana da kafirai ake magana da su? Allah ya magana rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimi. Amma duk da cewa ba su yi imani da wannan littafi a rubuce ba, sun ga rubutun, amma fuwa ƙur'anin mubin, abin karantawa ne a fili wanda musulmai suna karantawa suna yin imani da shi. Ma'ana rubutacce ne, a yi imani da shi a rubuci amma kuma a ji shi masmu'an, kuma a yi imani da shi. Amma a can ana magana da mumine ne. Shi yasa Allah ya ce tilka ayatul qur'ani, saboda su mumine sun yadda da alqur'ani ne, suna karanta shi, suna aiki da shi. Wa kitabin mubin, sun yadda da abin da yake cikin rubuce a cikin alqur'ani daga wurin Allah ne. Me ya tabbatar mana da mumine ne? Hudan wa bushra lil muslimin, saboda Allah ya ce shiriya ne kuma watan albishir ne ga mutane waɗanda suke musulmai. Kenan wannan ya nuna can ana magana da musulmai muminai, nan kuma ana magana da kafirai. Allah ya sa mun gane abin da ake nufi. Isa Allah ya ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Sai Allah ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Da yawa idan an ce rubba a Larabci, tana amfani da siyaki ne. Idan ana magana da abu kaɗan ne, to tana nufin ƙilla ne. In ana magana da abu da yawa ne, to tana maganan kasra ne. An gane ku? Amma asalinta rubba ne, ba za ka ce ruba ba. Ya aka yi ƙur'ani ya ce ruba? Sai ce ruba ma ya waddu ladina kafaru laukanu musulmi. Bai ce rubba ma ya waddu ladina kafaru laukanu musulmi. To amma akwai ƙira'ar da ta karanta da haka, rubbama ya waddu alladhina kafaru law kanu musulmi.
Amma Hafsu rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Me yasa haka, jama'a? Dalili shine hadisi ya zo cewa idan 'yan aljanna ba idan aka sa 'yan aljanna a gidan aljanna, aka sa 'yan wuta a cikin wuta, akwai musulmai masu saɓon Allah da aka sa su a wuta, sai kafirai waɗanda a duniya suka ƙi su ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai su fara yin gori akan musulman da sun yi sallah, sun yi azumi, suna wuta. Lam tamna'akum salatukum, sallar ku bata hana ku shiga wuta ba, la ilaha illallah ku bai hana ku shiga wuta ba, yin azumin ku bai hana ku shiga wuta ba. To mu ba mu ce la ilaha illallah ba, ba mu yi azumi ba, ba mu yi sallah ba, mu ma muna wuta. Kun ce la ilaha illallah, kun yi azumi, kun yi sallah, kuna wuta. Me amfanin shiga musuluncin naku? Ma'ana yanzu kafirai suna yi wa musulmai masu sabo me gori a cikin wuta. To wannan zai sa Allah ya yi fishi, sai ya ce wa mala'iku a je cikin wutan nan a duba duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da gaske ya faɗa, komin saɓonsa, tunda har kafirai suna yi wa musulmai gori, a fidda shi a kai shi gidan aljanna. To sai a je a dinga leka waɗanda suka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da gaske, duk sai a cire su a kai su aljanna. Idan kafirai suka ga waɗanda suka yi wa gori ana fidda su daga wuta ana kai su aljanna, sai su ce da mun san haka zai faru, da mu ma mun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shine rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Waɗanda suka kafurta suna burin ai da su ma sun yi musulunci, da yau tare da su za a fita daga wuta a shiga aljanna. Mun gane? To me yasa ya zama rubba a can ya zama ruba a nan? Idan ƙur'ani yana so ya isar da saƙo, to sai ya haɗa abu guda biyu, sai ya jimlace shi a wurin ma'ana guda. Kun gane ko? Da aka zo a isar da saƙo, wala illam yaf'al ma amuruhu, sai aka ce me? La yusjananna. Da sai a ce wala yakunanna min as-sagirin, amma zaka ce la yusjananna wala yakunan min as-sagirin. Sai zama wannan an yi ta'akidi, wannan kuma an yi takfifi. Saboda me ake so a nuna maka a nan? Ana so a nuna ma Imra'atul Azizi ba ta son Annabi Yusuf ya zama makaskanci, ta fi so a kai shi gidan yarin dan wataran zai fito. La yusjananna sai ta ƙarfafa wannan, amma wala yakunan min as-sagirin sai ta faɗe shi sama sama. Kun gane? Kenan Qur'ani yana zuwa da kalma dan a tabbatar. Sai Allah ya magana akan iyaye, fala taqul lakuma uff, saboda shine adhaful huruf. Babu wani harafi a cikin Larabci mai rauni kamar fa'un. Ma'ana komin raunin kalma mummuna kada ka gaya wa iyayenka ita. Fala taqul lakuma uff. Kaga maganan yar karama ce. Da aka zo malamai suka dinga karanta wurin, sai suka dinga karanta shi yanda yake. Sai wani ya karanta fala taqul lakuma uffin wala tanharhuma. Sai wani ya karanta fala taqul lakuma uffin wala tanharhuma. Sai wani ya karanta fala taqul lakuma uffi wala tanharhuma. Sai wani ya karanta fala taqul lakuma uffa wala tanharhuma. Saboda me? Akwai saƙon da ake so a isar ma a wurin da kalmar. To sai na aka ce rubama ya waddu alladhina kafaru, a wani sai aka ce rubbama ya waddu alladhina kafaru. Me ake nufi da wannan? Idan ka karanta yanda Hafsu ya karanta rubama ya waddu alladhina kafaru, kaga takfifi ne. Ma'ana a nan duniya, wallahi tallahi, duk wanda bai yi musulunci ba yana cikin kunci, yana cikin damuwa, yana cikin zulumi. Don Allah ya tabbatar da cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda yayi imani yayi aiki mai kyau, zan rayar da shi rayuwa mai jin daɗi. To zai zama kafirai a nan suna cikin tsanani, la'alla za a yi yaƙi a kashe su a karɓi ganima, suna cikin tsanani.
Kar ka ga ba sa azumi suna cikin wahala, kar ka ga ba sa sallah suna cikin wahala, kar ka ga ba sa wankan janaba, duka suna cikin wahala. Ranan da za su mutu su bar duniya suna cikin wahala. An gane ko? Sai aka ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimi. Ma'ana wannan yana nuna karamar wahala da kunci da za su gani a nan duniya su yi burin da su musulmai ne. In kun tina, ba ɗan agaji kwanan da ya tsinci maƙudan kuɗaɗe ba, ya kai miliyan 100 a kuɗin Najeriya, kuma a caɓa yake kuma ya mayar. To sai ga wata Kirista ta yi bidiyo tana jinjina da cewa 'yan arewa, Hausa people, mutanen kirki ne, wane ne, tana ta faɗa. Wa'ana in mutanensu ne ba za su iya wannan ba, su sai dai su tare kama su fata, ba za su tsinta yaro kamar wannan ya mayar ba. To suna cikin kunci a nan duniya. Amma in ka karanta rubbama ya waddu alladhina kafaru, shine na ranar lahira. Ma'ana rubbama a nan duniya suna cikin kunci, rubbama a ranar lahira suna cikin kunci. Ina fata kun gane. Shi yasa rubbama rubbama. Akwai wani bawan Allah ya karanta Qur'ani, ya haddace Qur'ani, amma sai aka tura shi garin kafirai, aka tura shi Faransa. Ana ce masa Ibnu Sakka. Ibnu Sakka makarancin Qur'ani ne, ya haddace Qur'ani, amma sai wata Bayahudiya ta ce tana son sa, amma sai ya bar musulunci ya koma Yahudanci. Sai ya yadda ya bar musulunci ya koma Yahudanci ya aure ta. Wani daga cikin malamai ya ce ya je Faransa ya same shi bayan ya jima a cikin kafurci, yana gadon asibiti bai da lafiya. Sai ya tambaye shi: "Hal baqiya ma'aka min alqur'ani shay? Na san ka gangaren ne mahaddacin Alqur'ani, akwai wani abun da ya rage ma da ka haddace Alqur'ani?" Sai ya ce wallahi duk abin da ya sani a Alqur'ani gaba ɗaya ya zube. Aya ɗaya ce yanzu yake iya tuna ta, shine rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimi. Yace ita kaɗai ne yanzu yake iya tunawa. Kaga wannan tabewa ne. To ya nuna ya shiga uku kenan, ya shiga damuwa, masifa ta same shi. To don haka waɗannan kafirai za su yi wannan buri: ina ma da sun kasance musulmai, ina ma da sun yi imani, ina ma da sun bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi duk musulmin da yake cikin musulunci ya taka da ƙarfi. Yau fa duk duniya sai 'yan wuri kaɗan, kowa yau yana azumi. Yanzu wasu iyar haka sun kai ɗaya sun sha ruwa, mu ma mun kusa mu sha, wasu ma haka, kuma za a zo a yi sallah duk duniya. Addinin gaskiya kenan, addini iri ɗaya. Mun gane ko? To shine suna buri, suna so, suna ƙauna, ai da su ma sun kasance musulmai. Sun ce da sun kasance musulmai ne saboda musulunci shine matakin farko. Mutum zai zama musulmi, sannan ya zama mumini, sannan ya zama muhsini. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Sai Allah ya ce duk wannan buri suke yi, ma'ana suna ta faɗin maganganu ne kawai. Zarhum ya'kulu. Allah ya ce bar su su ci gaba da ci. Sai aka kawo shi fi'ilin mudari'un litajaddud. Zarhum, bar su, ya'kulu, su yi ta ci, wa yatamatta'u, su ta jin daɗi. Ci irin na kafirai aka kira shi da ci da ayi teɓa a ji daɗi. Qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Aka ce ka ji daɗi da kafircinka, kai za ka shiga wuta. Ma'ana kaga kafiri, ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Su suna ci ne kaman yadda dabbobi suke ci, amma wuta ce makomarsu. Idan ka sayi ragon laiha, kawo harawa, dusan awara, kawo kona, mene ake cewa kono, kawo waye, kawo dawa, ba shi ruwa, sa masa kanwa. Ba haka ake ba? Ba yana hada mai ba? Kana wanke shi, kana taje shi. Idan aka ce an tafi idi, ba kwanan rago ya kusa karewa ba? In aka ce kun dawo daga idi, ya labarin rago? Ba sunansa marigayi ba? In aka ce yara su fito da shi, mai ya rage? In an sa maruƙa, wa adda murna da wa ta baje, ta baje da rago. To shine ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'amu wan naru maswal lahum.
Duk abin da kafiri za ka ga, ya ci nama, ya sha duk abin da zai sa, ya sa turtan da zai sa, ya auri matar da yake so, ya shiga gidan da yake so, ya yi aiki da ofis ɗin da ya ga dama, ya je duk inda ya ga dama, ya zaga. Wallahi kamar yadda ragon laiha yake cin abinci, a zo a yanka shi, a sa shi a mai, a soya, haka kafiri yake. Mun gane ko? To shine sai Allah ya faɗa. Amma ci irin na mumini ba a kira shi haka ba. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhar rusulu, kulu min at-tayyibati, qala wa'malu salihan. Sai Allah ya ce manzanni ku ci abu mai kyau mai daɗi, amma dan ku yi aiki mai kyau ne. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi. Ya ku masu imani, ku ci abu mai kyau, ku gode wa Allah. Ma'ana dalilin da yasa ake son mumini ya ci abu mai kyau don ya samu ƙarfi. Don haka yau in ka kai azumi, kana da dama a yi farfesu, a soya wani, ka ci na ci, ka sha na sha, duk abin da Allah ya baka, dan in ka zo asham in ka tsaya ka ji kyam, in ana karatu ba za ka faɗi ba, baka tunanin komai. Ashe cin da mumini zai yi dan ya samu ƙarfin jiki ne, cin da kafiri yake dan ya tanada wa wuta ne. Mumini ya ci ya ji daɗi ya samu ƙarfin ibada dan ya je lahira a ce masa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Amma shi kuma wannan dan aje a jefa shi a wuta, Allah ka tsare mu. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, ka bar su su ci su ci gaba da jin daɗi. Wa yulhihimul amal, sai ya zama buri ya shagaltar da su. An gane ko? Idan an ce alhamahum, shine abin da ya shagaltar da su. Shine Allah ya ce mu'mine kasu da yadda da wannan. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku masu imani, kada iyalanku da matanku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Ma'ana duk wanda yake da matar da ta hana shi zuwa wa'azi, ta hana shi zuwa mitin, ta hana shi zuwa ta'alimi, ta hana shi fita sallah, wannan matar abokiyar gabansa ne. Dan shi ya hana shi zuwa ta'alimi, ya hana shi zuwa mitin, ya hana shi zuwa wa'azi, ya hana shi sauraron karatu, wannan abokin gabansa ne. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada ƴaƴanka ko matanka ko dukiyarka ya hana ka zuwa wajen ambaton Allah. Mumini da kasuwancinsa da ofisinsa, duk abunsa baya hana shi ambaton Allah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah ya ce abtal, wasu mazaje ne special wanda kasuwancinsu baya shagaltar da su wajen sallah, wajen karatun Qur'ani, wajen aikin addini. Kisa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un, saye da sayarwa da kasuwanci da aiki baya hana su aikin Allah. Mun gane wannan ko? To kuma kada ku yadda wani abu ya shagaltar da ku, domin duk abin da zai shagaltar da kai a duniyan nan iyakacinsa duniyan ne, ko ba haka ba? Duk abin da zai shagaltar da kai a duniya iyakacinsa duniyan ne. Matan aure ne, gidan zama ne, sutura ne na sawa, motan hawa ne, yawon buɗe ido ne, kuɗi ne a aljihu, kuɗi ne a akawun, kamfanoni ne, feguna ne, gonakai ne, ko ba haka ba? Me yake shagaltar da mutane? Mulki ne, sarauta ne. Ba abin da yake lafiya ce ba shine abin da yake shagaltar da mutum ba. To mulki ana zuwa da shi lahira, sarauta fa, kuɗi fa, waye waye, duka ba a zuwa da shi. Wai wani abu mai kama da almara, wata ta mutu, sai aka zo abin ne ta Kirista ce, wannan irga kuɗi 50,000 sa mata cikin akwatin gawa, ya ce don tafiya lahira da nisa ta yi tsaraba. Abokinsa ma ya irga 50,000 ya sa mata, wannan ma ya irga 50,000 ya sa mata, wannan ya sa 100. In gane ko? To wannan kuma da ya ga haka ne sai ya ɗauki wa'annan kuɗaɗen. Nawa ne suka sa su wa'annan? 250. Sai ya rubuta cek na 300,000, sai ta in ta je ta cire a can, shi ko bari ya ɗauki wannan 250. Eh, kaga wannan aiwa hansa ya kai inda yake, kama da ke gida dawa ne shikenan. Eh, shi ya bata cek in ta je ta cire a can, shi ya ɗauki wannan. Kaga yanzu 300,000 ya ɗauki 250 kenan.
Eh, yawwa, to kaga cashless kenan. Inda yanzu da ka san ba a san lahiran ko za a samu matsalan, ba za a samu abu nan ba, ko kuma tunda lahira akwai network ai. Yawa, duniya ce ake da matsalan network. Yanzu ta je ta samu batan ta haɗu da network ba, matsala kenan. Allah ya sauke. Wa yulhihimul amal, jama'a, buri shi yake halaka mu duka. Buri, kun ga mu nan da buri, sai ga mutum mai shekara 70 ya fi mai shekara 30 son kuɗi. Ma mai shekara 70 ya kusa zuwa lahira, jama'a. Ko sai ka ga mutum shekaru sun ja ana kokuwan mulki da shi, tun ba a gama na wannan ba yana burin na gaba. Kuma wani in ka dube shi ba lalle ne ya isa wancan lokacin ba ma, ko ba haka ba? Buri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa waton shi ɗan adam da kake gani ba zai gushe ba yana buri. Lauka na libna adam wadin min zahabin latamanna an yakuna lahu saniya. Da za a cika masallacin nan da dala, yanzu dala ɗaya ta kai nawa?
600.
Aka 1,000 da wani abu ko?
600.
To a ci kai, bari ma in baka babban kuɗin da ya fi kowanne kuɗi a duniya daraja, dinar na Kuwait. Yanzu wajen 5,000 ne, dinari ɗaya wajen 5,000 ne a kuɗin Najeriya. To a cika shi da masallacin nan a ce naka ne, in ka je ka kwanta a gida sai zuciyarka ta ce ina ma da masallacin nan biyu kake da shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Idan mutum ana bashi albashin 100,000, sai ce da albashi na 200,000 ne da na yi alheri. Ana bashi 200,000, za ce wallahi da 400,000 ne da kaga alheri. Yanzu ba tsammani sai mutum wani ya ɗauki miliyan 1 ya bashi, sai ya ce wallahi da miliyan 1.5 ya ban, kaga sai in faka miliyan 1 na akawo sai in yi alheri a cikin 500,000 ɗin nan. To in an bashi miliyan 1.5 ma zai ce da biyu ne, haka zai. Wannan ɗan adam kenan. Ɗan adam ne yana tafiya zai tsinci ₦1000, sai ya waiwa yana sake dubawa kamar ki ya bada ajiyanta. Ko ba ka ba ne, jama'a? To duk abin da aka ba wa ɗan adam sai ya yi burin da yana da double ɗin shi. Sai manzon Allah ya ce wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab. Ba abin da zai cika ƙirjin mutum sai kasa. In kaga buri ya kare, mutum yana ƙarƙashin kasa ne. Amma matuƙar mutum yana da rai, za ka ga ya dinga buri ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza. Wani ma an bashi kuɗin ma sai ya gigice. Yanzu yaro dan agaji da ya tsinci kuɗin nan, in ka ji hirar da aka yi da shi, ya ce har yanzu bai san kansa ya gagara masa seti. Domin shi har yanzu ya ce ya san dai shi mutum ne, amma dai ba a seti yake ba. To an ce masa ga kujeran Makka, wani ya ce ga miliyan 2, gwamna ya ce ga sabuwar mota, Sheikh Sani Hajingir ya ce ga 200,000, wani ya ce ga kaza, wani ya ce ga kaza. Yaro kawai sai aka dama mar lissafi gaba ɗaya. Can ya tsinci kuɗi masu yawa ya kiɗime, nan kuma an zo an kiɗima shi da kuɗi, kuma an kiɗima shi da addu'o'i, kuma ga shi ga gwamna, sai lissafi ya dame mar gaba ɗaya kawai ce har yanzu bai dawo sai ba. To wallahi wani yanzu aka ba shi kuɗin ma sai ya kiɗime. Ko ba haka ba? Ana faɗan wani bawan Allah irin masu caca ɗin nan, ya shiga caca ya ci kuɗi masu ɗimbin yawa, amma shi ma bai san ya ci ba. To amma talaka ne, ana jin tsoron a gaya mar kar ya haukace. Da yawa talaka wanda kake gani fa wani kana ba shi kuɗi sai ya kiɗime. Nawa aka yi, ya san gwamna, a masa hanya ya je ga gwamna, gwamna ya ɗaga kai ya kalle shi, me kake so in baka? Ce ba ni shugaban leburori. Ba kiɗimewa ba ne? Wani aka ce gwamna, me kake so a baka? Ya ce a bani shugaban masu manna fasta. Wani gwamna ya ce me kake so? Ya ce ka saya mun mota irin na digacin garinmu, shine kirkir. Kun san wata mota kirkir ko da ake taxin nan da ita? Kaga duk kiɗimewa ne. To da aka ga kuɗin sun yawa, sai aka kira abokin shi aka ce zo mu je, ka buɗe mai ya kuɗi dami. To wannan na abokinka ne, amma muna tsoron gaya maka ya samu matsala. Tunda kai abokinsa ne, ka ja shi cikin hikima ka gaya mar Kar ya samu matsalan zuciya. Ci a ba damuwa, wannan ɗaki ne, a mun yi kuɗi. Samu abokinsa, yanzu inda za a cika ma kamar ɗakin nan da kuɗi, ya za a yi? Ce baya son surutu, ban da komi, ina zan samu wannan kuɗi? A'a, bisa ga ƙaddarawa. Sai ce ai in na samu wannan kuɗi zan baka rabi. Sai wannan ɗin ya haka, shi wanda aka ce za ba shi rabin, sai ya faɗi ya mutu a wurin, saboda shi ya gansu. Eh, to kaga fama rabi ba a ci riba ba kenan, an samu mishkila. To kaga wannan kenan, dan adam ba abin da zai cika cikinsa sai me? To sai Allah ya ce fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani in an je filin alkiyaman sakamakon abin da suka aikata. To ana nuna mun lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba. Na fatan Allah ya kai mu lafiya.
Allah ya saka da
Amin, amin, insha Allah.